So muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa wannan aure albarka. Muna fata in dai amarya yadda muka san Malam Ibrahim mutumin kirki, matuƙar haka take ita ma, to insha Allah ta'ala za a yi zama mai daɗi. Gaba ɗaya ina cewa muqaddaman barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Kamar yadda muka sani, babban akwai hikimomi da suka sa aka ce a aure. Daga cikin hikimomi shine samun zuriya ɗayyiba, kamar yadda malamin mu ya faɗa, samun natsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon haɗuwarsu da mala'ika Jibril, da mala'ika Jibril ya matsa shi har ya ji kamar zai mutu, ya dawo wajen Nana Khadija, ita ta natsar da shi. Sannan daga ciki akwai taimakekeniya, akwai samun 'ya'ya waɗanda za su ɗebe wa mutum kewa, kamar yadda Annabi Zakariya ya roƙa, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Zaka ga yanzu da yawa daga cikin abin da yake jawo matsaloli a tsakanin ma'aurata shine duka da ɓangaren miji da ɓangaren matar duka ba a yin aure na tsakani da Allah. Yanzu wanne irin miji mata suka fi so? Na tsakaninku da Allah. Na mai kuɗi, yawwa mai kuɗi. Haka ne ko? Yawwa, tsakani da Allah ke, a saurara. Su kuma maza wace irin mace suka fi so? Fara. Wace iri fara? Doguwa. Wani ya ce wani za ka gan shi saboda muni inda za a yi tashe da shi za a samu kuɗi. Amma shi kuma idan ya zo zai aure sai ya sa sharuɗa da yawa. To lokacin da ya zamanto maza suka gane mata, maza suka gane ga irin wanda mata suka fi so, wannan sai ya jawo sai suke yi musu ƙarya da abin da suke kwaɗayi. Sai ga yanzu ana aro mota, ana iya zuwa aro kaya wajen mai wanki, duk ana iya arowa. Akwai wanda ma ya aro kayan lefe ya hana ta ta ɗinka, daga baya bayan an yi auren ya haɗa baki da wasu suka shigo ta saman gida suka sace kaya. Ya ce ta yi haƙuri nan gaban ya samu dama zai mayan mata. Su kuma mata da suka gane cewa ga irin matar da maza suka fi so, a saurara, su ma sai suke yaudarar su ta wannan yanayi. Saboda haka yanzu an wuce lokacin bleaching. Akwai allurar da ake yi wa mace ta zama fara. Kawai za a yi mata allura za ta koma fara. Yanzu akwai irin wannan ana yin shi. Saboda haka wannan yana daga cikin dalilan da ya sa matsaloli suka yi yawa a zamantakewa aure. Akwai wanda ya auri wata mace bayan ta ciccire kwalliyar da ta yi. Saboda haka da ya farka ya ganta ya ce ina matar shi, ta ce ita ce, ce a wala ba ke bace. Saboda haka da suka yi gaddama ƙarshe ya rabu da ita. To yana da kyau, in shi yasa za ku ga auren zamanin iyayenmu ya fi na yanzu ƙarfi. Wasu Malam Aliyu Sa'id Gamawa da suke tsakiya, su ba can tsofaffi ba, su kuma ba matasa ba, to zamanin aurensu ya bambanta da nisa da irin mu auren da muka yi. To menene dalili? Shine saboda dattako da kuma yadda ake yin aure saboda Allah. Idan muka koma turbar sahabbai za mu ga irin yadda suke yin aure tsakani da Allah. Yanzu ku kalla ku gani. Ku kalli matar da ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce tana son shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dukubar da kai, sai wani mutum ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ba ka buƙatar ta ni zan aure ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je ya kawo sadaki. Mutumin nan ya ce shi ba abin da yake da shi. Ya ce mai iltamis walau khataman min hadid, ka je ka zo da koda zobe ne na bakin ƙarfe. Mutumin nan dai ya ce shi duk duniya ba abin da yake da shi. Sai aka ce ya haddace wani ɓangare na Qur'ani, sai ya ce akwai sura kaza da sura kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mun aura maka ita saboda abin da ka haddace na Qur'ani. To yanzu malam irin wannan auren da aka yi, ya za a samu saɓani akan kuɗin anko ko gishiri ko magi ko rashin cin abinci mai daɗi? Saboda haka yin aure saboda Allah yana daga cikin abubuwan da suke jawowa a samu aure mai inganci. Abu na biyu shine daga cikin abubuwan da suke jawo matsala a zamantakewa aure shine zaman gidan gado. Duk mutumin da yake da dama, to idan zai yi aure kai ya yadda ya zauna gida ɗaya da mahaifan shi. Saboda galibi musamman iyayenmu Hausawa ana samun musabaka tsakaninsu da matan 'ya'yayensu.
Sai ka ga ita ce ta tsuguna ta haife ka, ita kuma wannan tana ganin cewa ita ce take kwana tare da kai. Akwai wanda na sani matarsa babanta ya ga tana wani, babansa ya ga tana wani abu, sai ya mata magana, sai ta ce kaga kai ba kai ka auro ni ba. Saboda haka shi kuma sai ya samu yaron ya ce ya sake ta. Sai yaron ya sake ta, da ya ga ana ta zuwa biko sai ya ce ko ya tafi lahira ka a dawo da ita. Saboda haka kun ga kowa ya nuna ikonsa. Galibi za ka samu cewa ana samun kishi sosai, musamman mata a junansu. Raini yana yawan shiga idan ka haɗa mamanka da mahaifiyarka a gida ɗaya. Saboda su mata za ka ga cewa distance ɗin da yake tsakaninsu ba shi da tasiri da yawa. Yawwa, za ku ga mace ce za a zauna da ‘ya da jika da uwa ana shewa, kuma ba wacce za ta kwaɓi wata. Yanzu idan kuka kalle ni, kuka kalli Malam Aliyu Sa'id, ba sai kun tambaya ba, kun san tseren mu a shekaru da yawa. Amma duk da haka mukan ɗan yi wasa kaɗan, amma akwai iya gurin da za mu iya yin wasa. Amma mata sukan wuce haka. Shi yasa raini baya wahalar shiga tsakanin miji da kuma matar ɗanta, tsakanin uwan miji da matar ɗanta. Yanzu bari in ba ku wani misali wanda za ku gane bambancin mata da maza, ta yadda in an zauna gida ɗaya ake iya samun matsala. Yanzu mace idan mace yanzu ta je gidansu za ta yi aiki, kayan wa za ta ɗauka ta sa? Kayan wa? Na mamanta. Kun taɓa ganin namijin da ya saka wandon baban shi ko ya ari hular baban shi ya fita? To wannan yana daga cikin dalilan da yasa in dai mutum zai iya kai ya haɗa su guri guda. Abu na gaba shine rashin tsayuwar miji da hidimomin gida. A suratul Nisa Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa mutum yana samun daraja ne akan matarsa ta hanyar abubuwa guda biyu. Ɗaya, Allah ya baka shi kyauta. Ɗaya kuma Allah subhanahu wataala ya ƙaddara kai za ka nema.
Batir
Wanda ya baka kyauta shine bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Mana tun asali jinsin maza ya fi jinsin mata daraja. Amma na biyu shine wa bima anfaqu min amwalihim, abinda mutum yake bayarwa na daga dukiyar shi. So duk lokacin da ya zamanto matarka ita take wasu hidimomin na gida, wallahi kai ma ba za ka samu fawa yadda ya kamata ba. Akwai wata matsala da ta taɓa faruwa, sai aka tura mu sulhu. Saboda haka da aka tura mu sulhu, sai na ji sunan da uwar yaron take kiran yaron daban, sunan da uban yaron yake kiran yaron daban. Sai na ce wa uwar, to ya za a yi haka? Na ce ni abin da na sani shine, sai na ce ita sunan da ta sa mai kenan. Na ce a'a, ai malamai sun ce uba shi yake da haƙƙin sawa ɗa suna, sai dai ya nemi shawarar uwa in ya ga dama. Saboda suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa alal mauludi lahu, mana wanda aka yi wa haihuwa, bai ce wa alal mauludi lahu ma ko wa alal mauludi laha ba. Saboda haka sai ta ce idan yana so a sa sunan da yake so ya kawo ragon suna. Wallahi sai mijin ya yi shiru, bai kawo ragon suna ba, kuma sunan da uwar ta sa shi ya biya. Ina fatan mun gane. Saboda haka duk mutumin da yake son ya zamanto cewa ya yi aure ingantacce, to kai ya yadda matarsa ta dinga cika mai kuɗin cefane. Idan ma ta cika, in ka dawo ka biya ta. Abu na gaba shine rashin kau da kai daga kurakuran juna. Babu yadda za a yi ki samu miji wanda yake kammalalle. Ita ma ita shi ma mijin ba zai samu mace kammalalla ba. Saboda haka ana duba wanne ɓangare ne ya fi rinjaye. Idan aka duba aka ga ɓangaren da ya fi rinjaye, to wannan ɓangaren shi ne za a rinjayar. Ina fatan mun gane. Wata rana wani mutum ya zo ya ƙwanƙwasa wa Sayyidina Umar ƙofa. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ko da ya fito sai ya ga bai ga mutumin ba. Saboda haka Sayyidina Umar sai ya ce a nemo mutumin nan, sai aka nemo shi. Da aka nemo mutumin ya dawo, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa da shi, ka kwankwasa ƙofa kuma na ji ka tafi. Ya ce eh, dama na kawo ma ƙaran matata ne, kai ma sai na ji kuna rigima da matarka, sai na ga tunda da abin iri ɗaya ne bari in koma. Sai ya ce eh, abin da ya sa kaga ina haƙuri da ita, ya ce ita take wanke min kayana.
Ita ce take yi min abinci, sannan ita take shayar min da yaro na, sannan kuma wa yaskunu qalbi biha anil haram, sannan zuciyata tana natsuwa da ita daga barin kallon haram. Sai ce ni ma matata haka take. Ce to a je a ci gaba da yin haƙuri. Saboda haka yana daga cikin dattako a zamantakewa aure, duk lokacin da ka zo sai ka dinga kallon wanne ɓangare ne kawai ya fi rinjaye, alkhairi ne ko sharri a matar da kake zaune da ita. Abu na gaba saboda yanayin lokaci shine shigar makusanta harkokin aure. Yana da kyau idan mutum ya yi aure, ƙannansa da yayyansa ya zamanto akwai iya limitation ɗin da za su dinga shiga na harkokin gidansa. Sannan ita ma uwan miji idan ta aurar da ita ma uwa idan ta aurar da yarta, to ya zamanto akwai iya harkokin da za su yi da wannan matar bayan ta yi aure. Duk matar da take yawan shiga da fice a gidan yarta, to wannan zai sabbaba mata matsala tsakaninta da mijin yarta, ko kuma ya sabbaba matsala tsakanin yar da kuma mijinta. Saboda haka yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar amfani ya zamanto cewa a daina shiga tsakanin mata da miji, kuma kai ma miji ka sanya limitation, ka sanya iya wani matsayi wanda bai kamata wani ya haura shi ba. Ina fatan mun gane. Daga cikin abubuwan da suke jawo matsaloli a zamantakewar auratayya shine a rashin iya magana. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Baqara yana cewa wa qulu lin-nasi husna, ku gaya wa mutane zance wanda yake mai daɗi. Saboda haka yana da kyau da mata da miji dukkansu su koyi daddaɗan magana ga juna. Wata rana wani miji ba shi da kuɗi, sai ya zo ya sai matarsa ta zo ta ce ya ba ta kuɗin cefane, sai ya ce bai da su, ta ce a ya ba da kuɗin cefane, sai ya ce sata kike so na yi? Ita kuma sai ta ce to ni kuma kana so in je ne zina ne? Saboda haka ya doke ta sosai, duk da tana da jikoki, har sai da ta ji a jikinta. Sannan kuma daga baya aka shirya ta dawo. Daga cikin abubuwan da suke jawo matsaloli a zamantakewar aure shine rashin tambaya abin da kowa yake so. Yana da matuƙar mahimmanci idan mutum ya aure, musamman a daren farko, ya tambayi matar me take so, menene ba ta so. Ina fatan mun gane. Ita ma matar ta tambaye shi me yake so, menene baya so. Saboda wani lokacin idan aka samu bambancin al'ada, to za a kullaci juna, ya zamanto cewa kana mata laifi amma kai baka san kana mata laifi ba. Yana daga cikin abubuwan da suke jawo matsaloli a tsakanin ma'aurata shine rashin gode wa juna. Duk yadda ka ga mutum ko da ya nuna baya son godiya, to wallahi mutum yana jin daɗi idan ka gode masa. In mutum aka gode masa yana jin daɗi, to yana da kyau idan matarka ta maka abin alkhairi ka ce Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda za ka yi faɗa ran da ba a gama abinci ba, to duk ran da aka gama abinci ya kamata ka yi mata addu'a ka kuma mata godiya. Sannan yana da tsananin amfani, yana kuma da tsananin mahimmanci ya zamanto cewa idan mijinki ya kawo miki anko ko kayan cefane, ki masa addu'a ki ce Allah saka maka da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah baya kallon rahama zuwa ga matar da ba ta gode wa mijinta. Yana daga cikin abubuwan da suke jawo matsaloli a tsakanin ma'aurata shine rashin samun daidaituwa wajen saduwa. Akwai ilimi na saduwa wanda mutane da yawa suna ganin shi a matsayin iskanci, wanda kuma da yawa shine yake kashe aure. Galibi za ka ga cewa a kowanne namiji akwai matar da za ta iya daidai da shi. Yana daga cikin hikimomin da suka sa addinin musulunci ya ce akalla idan za ka auri mace ka kalli hannunta ka kuma kalli fuskarta. Saboda idan ka kalli hannun mace za ka iya ganewa in akwai ni'ima a jikinta in ma babu. Idan ka kalli fuskar mace kuma gaba ɗaya sirarrakan mace suna ci. Aure da yawa yana lallacewa ne ta fuskar saduwa. Akwai aurarraki da har alƙalan da suka kashe auren ma wallahi ba san dalilin da ya sa auren ya mutu ba.
Ina fatan mun gane, saboda in an zo za a faɗi wani laifin ne na daban. Akwai matan da Allah ya yi su da zazzafar sha'awa. Idan mutumin da yake baya zama ya aure su, zai iya sabbaba musu zinace-zinace. Akwai mata waɗanda ana iya gane alamominsu. Misali, a binciken da na yi, akwai wata mace da ta kai ƙaran mijinta cewa baya gamsar da ita. Sai aka tambaye ta kullum sau nawa yake saduwa da ita. Sai ta ce kullum yana saduwa da ita sau 6. To ke kuma kullum sau nawa kike son saduwa? Ta ce kullum tana buƙatar a sadu da ita sau 12. To kaga yanzu irin wannan idan ya zama to cewa aka samu ma'aikacin gwamnati ko ɗan kasuwa wanda baya zama, sai ya saka ta a hanyar zina, wanda kuma duka ilimi ne na musamman wanda ana iya gane shi a fuska. Yana daga cikin abubuwan da suke jawo matsaloli a zamantakewa aure shine rashin duba nagartar iyaye. Idan mutum zai yi aure, ba wai kawai ya duba iya nagartar yarinya ba, yana da kyau ya duba tarihin iyayenta. Sai na Umar radiyallahu anhu an ce ya taɓa zuwa zai wuce wani gida, sai ya ji wata mace tana cewa da ya ƙara wa nonon nan ruwa. Sai ta ce ai Umar ya hana ƙara wa nono ruwa. Saboda haka sai ta ce, sai uwar ta ce ai Umar baya ganin mu. Sai ta ce ta ai Umar baya ganin mu, ubangijin Umar yana ganin mu. Umar radiyallahu anhu yana jin wannan kawai sai ya haddace shi. Da ya haddace kawai sai ya yi wa gidan shaida, sai ya je tara yaransa washe gari, ya ce kai wai a cikin kuwa yake buƙata aure? Akwai wata yarinya a gida kaza mutum ya kirki. Ya ce lauka na li abikum haraka ma sabaqahu ilaiha ahad. Ya ce inda babanku yana da ragowar ƙarfi ba wanda zai riga shi auren yarinyar nan. Saboda haka sai Asim ya ce yana son ta da aure. Shine Asim ya aure ta, a jikokinta aka samu Halifa Umar ɗan Abdulaziz. Ina fatan mun gane. To shi yasa kun ga Nana Maryam da ta ɗan yi balaguro, ta ɗan fita kaɗan, aka ga ta dawo da ɗa. Kun ga sai iyayenta suka tuno mata da nagartar abin nan, danginta sai suka tuno mata da nagartar iyayenta. Ana makaranta bismillah. Na bismillah.
ما كان أبوك يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Ya ukta Harun.
فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Na. Kaga lokacin da ta zo da ɗa ba tare da uba ba, sai suka tuno mata da yanayin iyayen da suka ce ya ke ‘yan uwa Harun, babanki ba mutumin banza ba, mahaifiyarki ba karuwa ba, to ya za a yi ke ki zo da ɗa? To kaga da aka bincika sai ya tabbata din cewa tana nan akan turbarsu. To wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda ya kamata duk wanda zai yi aure ya kamata ya dinga duba su. Yana daga cikin abubuwan da suke jawo matsaloli a zamantakewa aure shine zargi. Yana da kyau ma'aurata su daina yawan zargin junansu. Allah yana cewa a cikin suratul Hujurat ishtanibu kathiran min az-zann. Ku nisanci, in ka karanta za a ci lokaci.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم.
Allah ya hana yawan zargi. Akwai wani mutum da duk sati sai ya ba wa matarsa Ƙur'ani ta rantse a satin bata ci amanar shi ba. In wani satin ya zo ma sai ya ƙara ba ta Ƙur'ani. Yawwa, ita kuma wata mace idan mijinta ya ɗan fita yawo da yamma ya je majalisa ya hira, to in ya dawo in ya ce ta kai mai ruwa zai yi wanka, sai ta karkaɗa sabulu a wankan, a ruwan wankan. Ma'anarsa shine in ma wankan janaba zai yi ta ɓata ruwa. Kaga duk wannan yana daga cikin zargi. So ba a so ya zamanto a zamantakewa aure ana yin zargi. Daga cikin abubuwan da suke jawo matsalolin aure shine rashin samun kyakkyawar mu'amala tsakanin 'ya'ya da kuma iyaye. Ina fatan mun gane. Za ka ga irin yadda iyayenmu na da suke zama su koya wa 'ya'yansu al'amuran da suka danganci zamantakewar aure yanzu ba a yi. Wani mutum ya yi aure ya kira abokansa da niyyar cewa su zo su ci abincin amarya.
Kawai sai suka ga shinkafa ba ta dahu ba, ita kuma kaza har jini ma akwai a jiki. Yanzu ne za ka samu indomis, mana akwai yaran da za ka aura indomis ne, indomi kawai suka iya dafawa. Ina fatan mun gane. Sannan a za ka ga yanzu mace, cikakkiyar mace budurwa ta ɗaura zani amma ɗaya ya zoɓa, saboda ne saboda iyaye ba sa zaunawa su yi musu tarbiyya yadda ya kamata. Yana daga cikin abubuwa da suke jawo matsalolin aure shine rashin riƙe sirri. Idan ya zamanto cewa mace ba ta da riƙe sirri, mijinta ba zai so ta ba. Yanzu ku kalla ku gani Annabi Ibrahim, kamar yadda malam ya ba mu labari ɗazu, bayan an haifa Annabi Ismail ya je ya ɗauke su, ya je ya ɗauke su ya ajiye su a wani waje. Annabi Ibrahim bai sake koma ba har sai da Annabi Ismail ya yi aure ya girma. Saboda haka ran nan ya je sai ya samu matar shi, sai ya tambaye ta, ya ce mata, a meme ina wane? Ta ce ai ya tafi nemo abinci. Wane irin abinci kuke ci? Ta ce abincin mu mara kyau ne da sauransu. Sai ce to idan ya zo ki ce wani tsoho ya zo ya ce a mai sallama amma ya canza adarkin ƙofar gidan shi. Yana zuwa sai ya tambaye ta kamar wani ya zo, ta ce eh na eh kyauran ƙofar gidansa ko adarki ataba ya ce eh kaga kamar adarki kenan. Saboda haka sai yana zuwa sai ya tambaya ya ce kamar wani mutum ya zo nan, ta ce me ya baki wata wasiya? Ta ce ya ce ka canza adarkin ƙofar gidanka. Sai ya ce babana ne kuma yana nufin sake ki. Da ya sake dawowa sai ya samu ya sake auren wata mata. Again sai ya sake tambayar ta yaya abincin ku yake? Sai ta ce abincinmu mai kyau ne, muna cin nama da sauransu. Sai musu addu'a ya ce in ya zo ki ce ina mai sallama kuma ya tabbatar da adarkin ƙofar ɗaki shi. Saboda haka sai ta gaya masa, sai ya ce babana ne yana nufin ci gaba da riƙe ki. So riƙe sirri yana da muhimmanci, abubuwan gaskiya suna da muhimmanci, amma ga lokaci ya yi. Kamar yadda kuka gani, yawancin abubuwan da na karanto na tsakuro su ne daga littafi na mai suna Manyan Matsalolin Aure a Ƙasar Hausa. Na ga alhamdulillah an ya rarrabawa mutane.